Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin ƙauyen Funkaso akwai wasu ‘'yan uwa guda biyu, Ɗan Jummai da Ɗan Ladi. Ɗan Jummai attajiri ne na gaske. Duk garin Funkaso babu wanda ya kai shi arziki. Yana da kuɗaɗe da yawa, yana da dawakai, yana da gwalagwalai, yana da gidaje, yana da duk wasu ababen more rayuwa da kuka sani. Ɗan Ladi kuma a ɗaya ɓangaren talaka ne, ba shi da na cin yau bare na gobe. Kullum sai ya fita ya yi aikin wahala na gaske sannan yake samun na kaiwa baki. A yayin da Ɗan Jummai yake wadaƙa da dukiyarsa, shi ne shirya liyafa ya gayyato abokai, shi ne wannan, shi ne wancan. Ɗan Jummai dai ya kasance inuwar giginya, wato na nesa ne kawai yake moransa. Kuma idan ya tashi yin kyauta sai ya bari sai mutane sun taru domin a gode masa a ce ya yi, amma ba don Allah yake yi ba. Kuma duk kyautan da yake yi baya taɓa tunawa da ɗan uwansa wato Ɗan Ladi. Ɗan Ladi yana da mata guda ɗaya da ‘ya'ya guda biyu. Su ma kamar yadda kuke gani sun kasance ne a cikin mawuyacin hali, babu cin yau bare na gobe, ko sutura arziki babu a jikinsu. Sau da yawa Ɗan Ladi da iyalinsa suke kwanciya babu abinci. Wata rana sai Ɗan Ladi ya yanke shawarar zuwa gurin ɗan uwan nasa domin ya taimaka masa. Ba wai bai taɓa zuwa ba ne. Ya taɓa zuwa an wulaƙanta shi, amma duk da haka ya ga cewa ɗan uwa ɗan uwa ne, da ya je ya roƙa a waje, ai gwanda ya zo ya roƙi ɗan uwansa ko zai samu. Sabida haka ya yi ta maza ya shigo gidan ɗan uwan nasa. Da ɗan uwan nasa ma ya gan shi ya ɓata rai, don me yasa zai shigo masa da waɗannan yagaggun kaya haka, so yake baƙin kunya su zo su tadda shi a nan, kuma a ce ɗan uwan Alhaji Ɗan Jummai ne, ai wannan ba yi ba ne. Sabida haka a cikin fushi ya ce, "Malam, me ya kawo ka?" Ɗan Ladi ya ce, "Ɗan uwana Ɗan Jummai, na zo ne ka rufa min asiri, ka ga a gidana ko ƙwayar hatsi babu, ka taimaka ka bani abin da zan ci da ni da iyalina." To fa Alhaji Ɗan Jummai aka fusata, ta inda ake shiga ba ta nan ake fita ba. Ya ce, "Wai kai in tambaye ka, saboda kai aka bani arziki ne? Ka ishe ni, ka addabe ni, ka takura wa rayuwata da roƙo. Menene haka ne? Wai kai ba za ka iya fita ka je ka nemi na kanka ba? Iye, kullum sai dai ka ringa zuwa kana cewa a baka, a baka, to ba za a bayar ba. Ka ga idanuwan nan nawa da na rufe? To kafin na buɗe su, ka ɓace min ɓat, kuma kada ka sake shigo min gida." Bayan ya kori ɗan uwan nasa ne ya kirawo ‘yan aikinsa su zo su goge masa kujerar da ɗan uwan nasa ya zauna, domin ta bakinsa an goga masa datti a jikin kujera saboda ɗan uwansa Ɗan Ladi ya sako kaya masu dauɗa. Rayuwa kenan. Ɗan Ladi ya fita yana baƙin ciki, ya kama hanyar gida, sai dai yana cikin tafiya sai ya ci karo da wani tsoho tukub a cikin daji, ya ɗauki wani ƙatoton itace ya aza a bayansa zai kai gida. Ɗan Ladi ya ce wa wannan tsohon, "Baba, barka da warhaka, lafiya ya na ga kai ka ɗauki wannan ƙatoton itacen a bayanka, ba ka da wanda zai ɗaukan maka ne?" Tsoho ya ce, "Ɗana, da ina da shi ai ba zan kinkima ba, ni ni kaɗai nake rayuwata, babu ‘ya'ya bare jikoki." Ɗan Ladi ya ce, "In haka ne baba, ai kuwa ka samu ɗa, domin ba zan bari ka ɗauki wannan ƙatoton itacen ka kai har gida da kanka ba. Bari baba, sauke bari in ɗauka in kai maka." Tsoho ya ce, "To ɗana, Allah ya maka albarka." Ya sauke wannan itace daga bayansa. Ɗan Ladi ya ɗauki itacen nan ko ya sassara yadda zai masa daɗin ɗauka, sannan ya samu abu ya ɗaure su, ya ɗauka a kafaɗansa, ya kai wa wannan tsohon har gida. Bayan sun isa gida ne tsoho ya yi masa godiya. Sannan ya tambaye shi daga inda yake kuma ina ya nufa. Ɗan Ladi ya kwashi labari ya ba wa tsoho. Tsoho ya ce, "Ayya, ka yi haƙuri. In dai wannan ne, kada ka damu, daga yau ba za ka sake rasa abinci a gidanka ba. Karɓi wannan biredin, da ka fita daga nan, ka yi gabas, ka yi ta tafiya, kada ka tsaya a ko'ina har sai ka ga bishiyar kuka. To idan ka ga bishiyar kukan nan ka tsaya a nan cak, sai ka juya ka kalli yamma, za ka ga wani ɗan ƙaramin kogo. Ka shiga cikin kogon nan, za ka tadda aljanu a ciki. Kada ka ji tsoro, da sun tambaye ka me ya kawo ka, Ka ce ka ji labarin suna sha'awar cin biredi, kuma kai ɗin nan ka kawo musu biredi ne wanda ba su taɓa cin mai daɗin irinsa ba. Su fa waɗannan aljanun ma'abota cin biredi ne, ba sa cin komai sai biredi, kuma idan ka ba su wannan biredin za su tambaye ka me kake so, ka ce ba ka son komai sai dutsen niƙansu. Ɗana, kada ka tambayi komai bayan wannan dutsen niƙa, ragowa kuma na bar maka, ina maka fatan alkhairi. Ɗanladi ya karɓi biredi ya yi godiya, sannan ya kama hanya ya shiga wannan daji, yana ta tafiya, yana ta tafiya har ya ƙaraso inda bishiyar kuka take. Da ya ƙarasa kamar yadda wannan tsohon ya gaya masa, sai ya kalli yamma ya ga wannan kogon, aiko ya ƙusa kai ya shiga ciki. Da shiga kuwa aljanun nan suka gan shi, ransu a ɓace, suka ce, "Kai bil'adama, me ya kawo ka gurin nan?" Kamar yadda tsoho ya umarce shi, sai ya ce musu, "Na ji labarin kuna son cin biredi ne, kun ga kuwa na kawo muku biredi mai daɗin gaske, tun da kuke ba ku taɓa cin biredi mai daɗin wannan biredin ba." Da dai aljanun nan suka ƙyallara ido suka ga biredi a hannun Ɗanladi, sai ku suka fara murna, suka yi ta kiɗa suna rawa. Bayan sun gama raye-rayensu ne suka karɓi biredi a hannun Ɗanladi, suka afka masa, suna ci suna cewa, "Bil'adama, ka yi gaskiya, tun da muke ba mu taɓa cin biredi mai daɗi irin wannan biredin ba. Ai kwa bil'adama, dole mai maka babban kyauta." Bayan sun gama cin biredin suka tambaye shi me yake so. Ɗanladi ya ce ba abin da yake so sai dutsen da suke niƙa. Aljanu suka ce, "Shikenan?" Ya ce, "Shikenan." Ai kuwa suka ɗauko dutsen niƙa suka miƙa masa. Suka ce masa wannan dutsen ku da ya karɓa ya yi dace, domin dutse ne mai abin al'ajabi. Suka ce masa a duk lokacin da yake niƙa da wannan dutsen, ya yi ta waƙa yana cewa, "Dutse ba ni kaza, ba ni kaza." Ya tabbatar yana ambato dukkanin abin da yake so, to waɗannan abubuwan kuwa za su dinga zubowa daga dutsen. Idan ya gama sai ya ce, "Dutse, tsaya, tsaya dutse." Sai dutsen ya tsaya. Ɗanladi ya yi godiya, ya ɗauki dutse ya ƙara gaba. Bai tsaya a ko'ina ba sai a gida. Daman matarsa da 'ya'yansa suna nan suna jiran shi ya kawo abin da za su ci, domin sun kwan biyu ko ƙwayar hatsi ba su sa a bakinsu ba. Da isowarsa kuwa suka gan shi da wannan dutsen, ranta a ɓace, ta ce, "Mai gida, yanzu tun da ka fita baka dawo da komai ba sai dutse, yaran nan sun yi kuka har sun yi bacci sun farka." Ɗanladi ya ce, "Kwantar da hankalinki baiwar Allah, wahalar mu ta zo ƙarshe." Ɗanladi ko ya zauna ya ajiye dutsen niƙa a gaban shi. Sai ya fara murza dutsen yana cewa, "Dutse ba ni shinkafa, dutse ba ni shinkafa." Kafin ka ce me, sai ga shinkafa ya fara zubowa. Ɗanladi ya ji daɗi a ransa. Sannan ya ce, "Dutse ba ni nama, dutse ba ni nama, dutse ba ni miya, dutse ba ni miya." Dukkanin abin da yake so na nau'in abinci, Ɗanladi ya ambata, yana ambata kuwa dutsen na zub da abin da ya tambaya. Ai kuwa sai ga shinkafa, nama, kaza, salak, lemo da sauransu ya bayyana a gabansu. Ɗanladi da iyalinsa suka zauna suka ci suka ƙoshi. Tun daga ranar duk sanda Ɗanladi ya buƙaci abinci sai ya ɗauko wannan dutsen ya yi kamar yadda aljanun nan suka umarce shi, sai kuwa ya samu. Daga baya sai Ɗanladi ya yanke shawarar cewa me zai hana ya dinga roƙon dutsen ana bashi kaya da yawa na abinci da zai dinga kaiwa kasuwa yana saidawa. Sabida haka Ɗanladi bai tsaya kawai a iyaka abin da zai ci a cikinsa da shi da iyalinsa ba. Kullum sai ya ɗauko dutsen ya fara niƙa yana cewa, "Dutse ba ni shinkafa, dutse ba ni shinkafa." Idan kwa ya fara ba zai tsaya ba sai buhun shinkafa ya cika fal. Idan ya gama da shinkafa sai ya koma, "Dutse ba ni gero, dutse ba ni gero, dutse ba ni dawa, dutse ba ni dawa, dutse ba ni masara, dutse ba ni masara." Haka dai Ɗanladi ya yi ya tara buhunhunan abinci fal a cikin gidansa. Bayan haka ya shiga kasuwan garin ya baza wannan kayan abincin ya dinga saidawa da arha. Ai kafin ka ce me aka san Ɗanladi da saida kayan abinci mafi sauƙi a cikin garin Funkaso. A cikin ƙanƙanin lokaci Ɗanladi ya zama attajiri. Shi da iyalinsa suka kasance cikin wadata, suka fi ƙarfin buƙatunsu. Duk da haka Ɗanladi bai daina nema ba.
Kullum sai ya ɗauko wannan dutsen ya niƙa, ya tara buhunhunan abinci, ya kai kasuwa ya saida. Har ta kai ta kawo yana da yara masu masa aiki da yawa. To fa, wannan arziki da Ɗanladi ya yi ya tsone wa ɗan uwansa, wato Alhaji Ɗanjummai, ido. Sabida haka sai ya fara bibiyar yadda aka yi ya samu arziki. Yana tai masa hassada, yana bi yana gaya wa mutane cewa wa ya san aikin da yake yi yake samun kuɗi, haka kurin mutum daga talaka ya tashi ya zama mai kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma jama'a ba ku bincika kun ga abin da yake yi ba, kuka sani ko ɗan leƙen asiri ne ko ɗan yankan kai ne? Ya dinga bi yana ɓata ɗan uwan nasa a gurin mutane, amma babu wanda ya saurare shi. Yayi yayi ya san ta hanyar da ɗan uwansa ya samu arziki ya kasa. Wata rana sai ya yanke shawarar ya laɓe a cikin gidansa domin ya ga ta hanyar da ɗan uwan nasa yake samun arziki. Haka aka yi, Alhaji Ɗanjummai ya shiga ɗakin ɗan uwansa ya ɓuya. Ba da jimawa ba kuwa sai Ɗanladi ya fito da wannan dutsen ya fara niƙa kamar yadda ya saba. Dutse dutse ba ni gero, dutse dutse ba ni masara, dutse dutse ba ni shinkafa. Duk wannan abin da yake yi, idon ɗan uwansa na kai, yana kallon komai. Bai tsaya ma ya ƙarasa gani ba, ya ce, "Au, daman haka ne abin yake. Dutse ya samu mai abin al'ajabi, shi ya sa ya tara dukiya har ya koma mai sai da abinci mafi sauƙi a cikin garin nan. Dole ya saida da sauƙi tunda ba nomawa yake yi ba, ai kuwa zan yi maganinsa." Kada ku manta, Ɗan Jummai bai tsaya ya ga yadda ake yi a tsaye da wannan dutsen ba, ya dai ƙudurce a ransa cewa sai ya raba ɗan uwansa da wannan dutsen. Ai kuwa Alhaji Ɗan Jummai bai gode da abin da yake da shi ba, ba shi da wadatar zuciya, ga shi ɗan baƙin ciki. Wata rana sai ya bi dare ya sace wannan dutsen niƙan a gidan ɗan uwansa, ya kawo gidansa ya ce wa matarsa da ɗansa, "Kun ga zamanmu ya ƙare a cikin garin Funkaso, ƙaura za mu yi mu koma garin ƙetare." Matarsa ta nemi ba'asi, amma ya daka mata tsawa ya ce, "Za ki bi ni ko kuwa? In ba za ki bi ni ba in ɗauki ɗana in yi gaba." Ta ce, "Mai gida, me zai hana in bi ka?" Sabida haka ta shiga ɗaki ta haɗa kayansu. Ya ce mata ma kada ta wahalar da kanta ta ɗauki kaya masu yawa, kawai ta ɗan ɗauki iya wanda za su saka zuwa na kwana 2. Idan sun koma wani garin, ko me suke buƙata za su samu. Matar da abin ya bata mamaki, amma dole ta bi umarnin mijinta, ta ɗauko 'yan kayayyakin su bai fi ƙwaya uku ba, ta zuba a jaka suka kama hanya. Suka je suka shiga jirgin ruwa, suka fara tafiya akan ruwa. Bayan sun ɗan yi nisa da tafiya, sai gogon naku ya ɗauko dutsen ya ce shi ma bari ya jarraba. Ai kuwa shi ma sai ya fara niƙa, dutse dutse ban gishiri, dutse dutse ban gishiri, dutse dutse ban gishiri, dutse dutse ban gishiri. Ai kuwa dutse ya cika fal da gishiri. Duk da haka mutumin naku bai tsaya ba, ca ike dutse dutse ban gishiri. Gishiri ya dinga zuba, ya dinga zuba, ya dinga zuba, har sai da gishiri ya cika jirgin ruwan nan tab. Ya rasa yadda zai yi tsaye da wannan dutsen, sai ca ike, "Kai, tsaya, tsaya mana, ya isa." Shi kuwa dutsen ba haka dokan dutsen yake ba, dole sai ka ce, "Dutse dutse tsaya tsaya, dutse dutse tsaya tsaya," sannan zai tsaya. Amma shi kawai ca ike, "Ya isa mana, ya isa, mun gode, mun ya isa, ya isa." Ai kuwa kafin ka ce me, kun san gishiri da nauyi, sai jirgin ruwan ya dinga ƙasa, ya dinga ƙasa. Kafin ka ce me, jirgin ruwa ya nitse gaba ɗaya, har su ma suka faɗa cikin ruwa, da shi da iyalinsa, ruwa ya tafi da su. Tun daga ranar ba a sake jin labarin Alhaji Ɗanjummai da iyalinsa ba, ko sun rayu ko sun mutu, oho. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya daga cikin wannan tatsuniyar? Ni dai darasan da na koya su ne, na farko, ka kasance mai taimako, musamman ga ‘yan uwanka. Idan ka ga ɗan uwanka ba shi da shi, to ka taimaka masa. Na biyu, ka kasance mai wadatuwa da abin da Allah ya baka. Duk arzikin Alhaji Ɗanjummai, bai gode wa Allah ba, sai da ya bari na ɗan uwan nasa ya tsone masa ido. Darasi na uku shine mu guji hassada. A duk lokacin da ka ga Allah ya azurta ɗan uwanka ko wani bawansa da wani arziki, to kada kai masa baƙin ciki, kai masa murna, domin kowa rabansa zai samu, babu wanda zai ci rabon wani.
Kuma arzikin bawa baya wuce shi. Idan kai wa ɗan uwanka hassada, hakan baya nufin arzikin da Allah ya bashi zai dawo gare ka, sai dai ma ka tara wa kanka zunubi, domin baƙin ciki yana cinye aikin alkhairi. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.